Malam Awal, bari in fara gare ka. Kaga tun da kai ma'abucin wannan al'amari ne, wato na shiga yanar gizo-gizo ko shafukan sada zumunta domin bincike, a matsayinka da nakan ce kai ai jami'in ɓoye ne amma na ɗan jarida. Ka yi bincike-bincike, ka yi nazarce-nazarce, ka ga wannan al'amari, ka kuma ji abubuwan da mutane suke faɗa. Me ya jawo hankalinka ko kuma wane izina za ka ce za mu gani ko darasi dangane da wannan muhimmin al'amari da ya samu wannan bawan Allah?
To, babban abin da, Hajiya, za a ce ya ɗau hankalin mutane da dama shine yadda a ƙarni na 21 har yanzu waɗansu iyaye kamar ba su san zafin 'ya'yan da suke haifa ba. Ba na so in ce wanda ya dukan malami, sai dai in ce mai karantarwa. Saboda malami wani ne wanda yake karantar da ilimi da tarbiyya. In za ka karantar da ilimi da tarbiyya, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi, wanda ya ce ba a yi wa mutum bulala da ta kai 10 ba tare da haddi ba, har sai an buɗe littafi, ya yi laifi kaza, ya yi laifi kaza, hukuncinsa bulala 11 ko hukuncinsa bulala 10, kafin a yi wa mutum bulala da ta kai guda 10. Sannan in za a yi wa mutum bulala, ai akwai ka'idar da yadda ake yi. Ana taɓin kirgin mutum in yayi ba daidai ba, amma ɗan ƙaramin yaro ka ware a matsayinka na babba kana ta dukansa, ai dole ne kai ma ka mai da kanka ba mutum ba. Da haka abu na farko tukun shine ni waɗanda suka fi bani mamaki shine iyayen da har yanzu suke danƙawa irin waɗannan mutanen 'ya'yansu a matsayin wai su karantar da su. Ba karantar da su suke yi ba tukun, na farko kenan, Hajiya, saboda idan ɓera da sata, daddawa da wari. Abu na biyu da kuma za a iya ƙara ɗora wa iyayen laifi, Hajiya, akwai makarantu waɗanda ake kai yara sa'annin irin waɗanda ake cin zarafin nasu, amma can ba a cin zarafinsu saboda me? Iyayensu kuɗi suke biya a karantar da su. Yau ka ɗauki ɗanka ka kai makaranta, ka ba da 50,000, 70,000, 100,000, 150, wasu har miliyan 1 a zangon karatu ɗaya. Wani malami ya isa ya zo ya ɗauki bulala ko tsabga ya riƙa dukan ɗanka kamar Allah ne ya aiko shi? Kin ga ba za a yi haka ba. Na uku, a zamanin da da aka riƙa ɗaukan mutane ana turawa su je su karatu, turawa kaɗai ake yi? Ai malamai a da mutane ne masu daraja, masu kima, waɗanda kowa gidan shi in ya fidda zakka gidan malam ake kaiwa. In aka yi abinci gidan malam za a kai masa abinci. Idan matan malam ta aihu za a haɗa masa abin da zai suna. Yau haka ake wa malaman? Ba ina kare malaman ba ne, saboda dama na ce ni wannan wanda ya dukan ban ɗauke shi malami ba, na ɗauke shi wani wanda ya rasa abin yi, ya zo ya fake da karantarwa yake zaluntar mutane. Kuma rashin doka da rashin yin hukunci, Hajiya, shine abin da ya yi tasiri a tsakaninmu mu musamman Hausawan Najeriya. Rashin hukunci kuma a kowane ɓangare, wanda wannan mutumin wanda ake cewa malami, inda ya san cewa in ya daki yaron nan za a kama shi, ba zai dake shi ba. Ba zai masa wannan dukan da ya masa ba. Kuma muna roƙon Allah ya ƙaro mana yawan irin waɗanda suke yi fita da waya in sun ga ana irin abin nan su ɗauka. A Maiduguri, Allah ya jarrabi jihar Borno da matsala ta Boko Haram, amma wani lokaci al'ummar garin suna da waɗansu halaye waɗanda suke wanda fitina ta dinga ji faɗa musu. Yanzu kwanakin baya, ina ganin ba a yi wata ba, wani ya samu da shi da matarsa ba tana ɗauka, ya samu wata ƙaramar yarinya ya riƙa duka a kan mangwaro, zai halaka ta. A Maiduguri ko a jihar Borno da ya kamata a cewar haka, a jihar Borno in kaga wani ma yana zagin wani, ka ce masa kai baka shi karatun ta natsu ba. To amma a ce ba irin wannan jihar kuma yara, kamar yadda ni tashi a gidanmu nake ji, sai in ji iyayena suna cewa yaro mala'ikan Allah, me ya sani ko me yayi? Ana hukunci, Hajiya. Ni an min bulala ko ba gaskiya ba, amma sai an sanar da kai me kai. Kuma yanzu haka, Hajiya, akwai wanda in laifinsa ya kai bulala, ni ma zan ba da oki a yi masa bulala. Amma magana gaskiya shine waɗannan mutanen suna ci mana mutunci. Mu masu saka irin waɗannan hulunan da irin dogayen rigunan nan, wallahi suna zuban mana mutunci, suna tozarta mu, saboda ba halinmu ba kenan. Mu mutane ne masu ilimi tun kafin zuwan Bature. Ko Balarabe da ya zo ya samu Bahaushe, ya samu Bahaushe a tsari fitra. Shi yasa addinin Musulunci da ya zo bai kore waɗansu daga cikin al'adun Hausawa ba. Saboda me? Kyau da tsari Na tafiyar da al'amura. Amma an wayi gari waɗansu kawai sun ƙi su je su nemi sana'a, su zo su fake su ce su malamai ne, a daga kawo yara suna karantar da su, su fake su ci gaba da cin zalunsu. To wannan ni gani nake kamata yayi, hajiya, duk wanda za a ce da shi malam, to kamar abin da Hajiya Aisha ta faɗa ne ɗazu safe, ta ce a tabbatar ma tukun lafiyayye ne, saboda wannan abin da ya yi, ni ma na bi bayan ta, na yadda ba lafiyayyen mutum ba ne. Da haka a fara duba kwakwalwarsa ko yana shaye-shaye. Kwarai kuwa, ko yana shaye-shaye.
Kau da hankali.
Ai kamar abin na faɗa miki ne ranan, na ce a ga wanzami da jeans. Jeans ba wai haram bane mutum ya saka jeans, amma yanzu shi kanshi wanda yake dukan yaran kansa ko hula babu, in kin gan shi duk a fifige. Ina za ka samu tarbiyya? Balarabawa suna cewa kai da shi Allah ya ɗihi, wanda ba shi da ba zai ba da shi ba. Shi ma bai da tarbiyyar da zai bayar. Iya tarbiyyar kawai shine ƙarfinsa ya ci gaba da jibgan wannan yaran. So da haka muna yi wa gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, godiya da wannan mataki da ya ɗauka na ba sani ba sabo akan duk irin waɗannan mutanen da suke irin abin da bai dace ba.
Haka ne.